Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Auren Bazawara idan kuna tare da ni. Mun tsaya ne a inda Anwar Jinnu wanda yake tare da Nafisa ya zo domin bayyana musu abubuwan da ke faruwa dangane da ƙulle-ƙullen mahaifiyar Nasir tare da abin da suke shirya mata da Hajiya Talatu mahaifiyar Latifa. A ƙarshe dai mun ji yadda ta kaya, kuma inda Anwar ya gindaya ma Nasir kan cewa kada ya nemi Nafisa a wannan ranar. Wannan abin da ya gindaya mishi ya sa shi ya shiga damuwa da tashin hankali. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Juyawa ta ta kwanta ta ce, "Jarababbe kawai, jikinka har wani vibrating yake yi, Allah kaɗai ba kai dai ba don Allah ya taimake ka an yi maka aure da wuri ba, ina ji fyaɗe za ka fara yi wa mata a titi." Dariya ya yi sosai ya ce, "Babu wacce zan yi wa fyaɗe sai ke, saboda jarabawar tawa ta fi ƙarfi a kanki. Allah mai miliyan, tun da nake ban taɓa jin sha'awar wata mace ba bayan ke. Kin ga da a ce su Abba sun ƙi accepting request ɗina, Allah da a gabansu zan turmushe ki. San raina sai na yi miki cin kaca zan ƙyale ki, saboda su tabbatar da cewa na kai duk inda suke tunani har ma na wuce." Shiru ta masa, ta ja bargo ta rufe jikinta ta koma baccinta, shi kuma ya shiga wanka ya fito ya kwanta a jikinta. Da haka suka yi bacci. Washe gari ta riga shi tashi saboda a huce ta kwana. Tana tashi wanka ta yi, kasancewar sun yi sallar asuba, ta shiga kicin ta sama musu abin da za su ci. Ta yi duk abin da ya kamata ta koma ɗakinta baya ciki, hakan ya bata damar gyara ɗakin ta gama. Tana shirin shiga wanka ya buɗe ƙofar ya shigo, ta tsaya tana kallon sa. Ya mata murmushi ya ƙaraso gabanta ya tsaya ya ce, "Ina fatan matata farin ciki na ta tashi lafiya." Murmushi ta ce, "Lafiya lau, kai fa?" Matsowa gabanta yayi ya ce, "Ni practice nake nunawa." Janyewa ta da sauri ta ce, "A gaskiya na ma sani ka tashi lafiya." Cafko ta yayi da sauri ta faɗa jikinsa, ya janye zanin da ta ɗaura a ƙugunta ya kama boobs ɗinta. Ta lumshe idonta ta ce, "Ƙarfe 7:54 za ka makara a gurin aiki, kuma ka san ni Abba yake ɗorawa laifin nan. Rannan ya ce min wai bana koro ka daga gida, a makare kake zuwa aiki. Zai rage mana salary da gani har kai." Dariya ya matsa boobs ɗinta sosai ya ce, "Daɗi ya ji shi yasa yake faɗin haka. Kina kula masa da ni yanda ya kamata. Jiya fa har kama dantse na yayi ya ce kai autan dangi, daga komawar ta jiya har ka fara hawa kamar bread, yanzu haka ita kuma ta fara ramewa." Ajiyar zuciya ta ce, "Ni dai ka tafi ofis don Allah, ka ga fa da matsala." Rufe mata baki yayi da nasa ya fara aika mata da wani lafiyayyen kiss mai ratsa gabbai. Yana murza nipples ɗinta a natse cikin salonsa mai tsayawa a ranta, ya ja ta suka zube a gadon. Ya danne ta tare da ɗora harshensa saman nipples ɗinta yana lasa. Saurin riƙe kansa ta ya ɗago ya kalle ta ta ce, "Ka bari Nasir, period nake yi." Kafin ta rufe bakinta ya tura hannunsa cikin pussy ɗinta. Ta saki ƙara, ya dariya ya ce, "'Yan rainin hankali, wai ni zaki zalunta? To faɗar min da gaban da kika yi, Allah ya saka min." Rufe masa baki ta da sauri tana dariya, shi ma dariya yake. Ta ce, "Wallahi ka haɗa ni da Allah sai na yi maka yajin wata guda." Shigewa ya jikinta suka fara motsa junansu. Wankan da basu yi ba kenan, sai da suka jiyar da junansu daɗi sosai kafin suka yi shi. Suka dawo falon suka yi breakfast suka ƙara zubewa. Kallonsa ta ce, "Wai ba za ka je aiki ba ne?" Ɗaga mata gira ya ce, "Yau tare za mu yi ni na gurje ki san raina, so nake na ƙara saka ƙwaina a cikin 'yan kwanakin nan." Murmushi kawai ta yi masa ta gyara kwanciyarta a jikinsa suka ci gaba da wasanninsu na ma'aurata. Ba su ankara da rana ta yi ba sai da suka ɗaga kansu daidai lokacin da suka ji ana taɓa musu ƙofa. Gaban Nafisa ya faɗi, ta zuba idanunta saman nasa, ya miƙe ya ajiye wayarsa saman center table ya ce, "Ki buɗe, kada ki ce ina nan, kwanciya zan yi, kuma kada ki taɓa min waya. Ki bar ta a inda take." Bata ce masa komai ba, ya yi kissing ɗinta ya shige ɗaki, ita kuma ta nufi ƙofar adara.
A darare ta ce, "Waye?" Cikin ɗaga murya ta ji an ce, "Ubanki ne, shegiya liƙaƙƙiya karfato. Idan babu gadon tsoho da tsohuwa a gidan, a buɗe min." Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta sa hannu cikin rawar jiki ta buɗe. Tana buɗewa ta hankaɗe ta, ta faɗi a gefe, ta cije leɓe saboda sosai ta ji buguwar da ta yi a lokacin da ta hankaɗe ta ɗin. Haka ta cije leɓe saboda sosai ta ji buguwar da ta yi. Da ta ɗago ta kalle su, su uku ne, Umma, Hajiya Talatu da Latifa. Daurewa ce ta miƙe a sanyaye ta ce, "Sannunku da zuwa Umma, ki yi haƙuri, ban san ke ba ce." Tsawa ta daka mata wadda ta ja mata wani jiri, ta ce, "Ai dama ba na son ki san ni ce, idan kika san ni ce ai aiki na ya ɓaci. Banza shashasha kawai, jahila, ta yaya ma zan so ki Nafisa? Kin raba ni da ɗana Nasir, baya ganin kowa sai ke. Na tsane ki Nafisa, kuma a yau sai ya sake ki saki na wulaƙanci, saki uku nake so ya yi miki. A je a ci gaba da goga kafaɗa da tsohuwa, kuma zan aura masa yarinyar arziki wacce ta gaji arziki a gurin tsohuwarta, ba irin ki ba da ba ku iya komai ba sai asiri da tsafi." Ɗagowa ce ta kalle ta cikin hawaye masu nuna dukan da kalaman suka yi mata, ta ce, "Wallahi ina ganin girman ki Umma, saboda kin haifa min miji na aura, ba don haka ba da baki isa ki shigo har gidan mijina ki gaya min magana ba." Ɗagowa ta yi ta kalle ta, "Ki gaya min waɗannan kalaman ba Umma, ban hana ki gwada ikonki akan ɗanki ba, amma kada ki sake ki ce za ki kawo shi kaina, tsaf zan keta alfarmarki. Abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine irin abin da ɗanki na cikinki ya faɗa miki, ba wannan karuwar 'yar rawar kulob za ki aura wa Nasir ba, Talatu uwarta za ki aura mai." Saukar mari ta ji a kuncinta, ta ɗago daidai lokacin da ta ji saukar wasu kyawawan tafi biyu a wata fuskar. Buɗe idonta ta yi da sauri, ta ga Nasir ne tsaye yana huci yana shaƙe da Latifa. Hajiya Talatu dafe da kuncinta ya haɗa su ya ja su ya watsa su waje, ya dawo yana huci ya kalli Hajiya Nafi da na take ta zufa ya ce, "Fice min daga gida kafin na haɗa ki da jami'an tsaro. Ki je gida ki jira ni, gani nan. Aure ne na ce ba zan yi ba. Idan kin matsu da sai 'yar iskar yarinyar nan ta yi aure, to ki aura wa mijinki mana, sai mijin wata. To bari ki ji Umma, ni Nafisa ne ita kaɗai, saboda haka tun kina gani na ki a inda kike ki fita daga harkar iyalina. Na san komai Umma, na san duk abin da kuka yi a ɓoye, har kashe min ɗa da kika yi na sani, duk da Nafisa ta ɓoye min, to na san komai, saboda haka ki fice ki jira sakamakonki." Yana faɗin haka ya juya ya shige ɗaki. Umma ta kalli Nafisa suka ido biyu, ta yi fisa ta sakar mata murmushi ta ce, "Ba na son mu fara wannan wasan, so ki kama girmanki kawai, idan ba haka ba." Shigewa ta ɗakin daidai lokacin da ya fito, ya kalli Umma da take tsaye ya ce, "Idan kin binne asirin ki zo ki tadda ni a gida, sai ki raka ni rijiyar da kika jefa kwalbar tsafin ku da mugun nufin ku na hana min mata sake haihuwa. Umma, na tsani Hajiya Talatu saboda ita ce take ɗora ki a kowace hanya." Ficewa yayi, ita kuma ta rufe masa baya, kalma ɗaya ta kasa furta masa, wata muguwar nadama ce take saukar mata, tana jin tausayin kanta. Sanda ya fito Hajiya Talatu ta ja 'yarta sun fice, ganin ta biyo sa ne ya sa shi tsayawa, ta zo ta shiga ya ja suka fice. Suna tafe yana share hawaye, fakin yayi a cikin gidan lokacin Abba yana fitowa, gurin Abba ya nufa ya durƙushe ya fashe da kuka. Da sauri uban ya ɗago shi ya faɗa a jikinsa cikin tashin hankali ya ce, "Meye yake faruwa Nasir?" Nuna Umma yayi ya ce, "Meye Nafisa ta yi mata da ta tsane ta haka take neman kashe ta? Me na tsare mata Abba?" "Wallahi Umma ba ita ta haife ni ba. Ka nema min uwata a duk inda take Abba, ita ce fa ta zubar min da ciki na, na sani, amma take neman ta raba ni da matata. Meye hakan ne Abba?" Kallon Hajiya ya da murmushi a fuskarsa ya ce, "Na san komai tun kafin ka sani Nasir. Ban damu ba ne saboda na san ba za ta yi nasara a kanku ba. Ka tafi gida gurin matarka, ko me yake akwai za ka ji, ka yi mata sannu da jiki. Allah ya yi muku albarka." Juyawa ya shiga mota, Abba ya shiga ɓangarensa ya ƙullo suka bar ta a tsaye. Cikin mamaki aka yi.
Kuka san sirrinta haka? Ta jima tsaye, da ƙyar ta ja ƙafarta ta shiga ɓangarenta, ta yi alwala, ta yi sallah azahar, ta zauna zuciyarta cike da zulumi, tana share hawaye, tana tausayin kanta da hukuncin da Alhaji zai yanke mata. Ta san shirinsa ba alkhairi ba ne, gara ma a ce ya yi maganar. Komi ya huce, amma yanzu ta sani komi zai iya faruwa. Shi kam Nasir yana zuwa gidansa ya shiga ya buɗe ɗakin Nafisa ya shiga, gabansa ne ya yi wata muguwar faɗuwa, ya shiga da gudu ya ce, "Jini Nafisa, jini! Waye ya illata ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Matsawa ya fara jijjiga ta, amma kwata-kwata babu numfashi a jikinta, sai wani farin abu da take fitarwa a bakinta. Sunkutar ta yayi ya nufi waje da ita yana kiranta, "Nafisa, Nafisa." Abin da yake faɗa kenan ya sanya ta a mota ya nufi wani asibiti da yake kusa da gidansu. Ya shiga ya yi fakin, da gudu ya fita ya nufi cikin asibitin, ya yi wa likitocin magana, suka fito suka ɗauke ta suka shiga da ita. Ciki suka fara bata taimakon gaggawa, yankanta aka yi sosai a wuyanta da wuƙa, da alamun rayuwarta aka farauta. Sai da ta yi kwanaki 4 a asibitin sannan ta farfaɗo. Bayan an yi mata ɗinki, sun yi mata duk wani taimako kaf family ɗinsu, hatta Umma tsoro ya cika ta, tana tunanin waye ya aikata wa Nafisa haka, waye yake neman rayuwarta kuma. Masu sauraron mu, kada ku shagala ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu don jin yadda za ta kaya. Shin Nafisa za ta rayu? Kuma wane ne silar wannan yankan rago da aka yi mata? Turƙashi. Lallai makashinka na gindinka. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance, ku yi haƙuri da abin da ya samu a yau.